Domin tabbatar da 'yancin wanda zai jagorance su. Ɗaruruwan al'ummar 'yar kasuwa tsohuwa ta Maraɗi sun halarci zaɓen raba gardaman ɗayan biyu tsakanin Alhaji Sani Garba da Alhaji Umar Sumana. An kafa hukumar zaɓe da ta shirya zaɓen cikin tsari da doka, inda mutane 623 ne aka rubuta za su yi zaɓe, sai dai 331 ne suka yi zaɓen. An samu lalacewa ƙuri'a bakwai. Nagartaccen zaɓe mai kyau, mutane 324 ne suka yi shi, inda Alhaji Sani Garba ya samu ƙuri'a 119, Alhaji Umar Sumana ya samu ƙuri'a 205, wanda shine ya ba shi damar lashe wannan zaɓe na shugabancin kujerar 'yar kasuwa tsohuwa, kamar yadda sakamakon ya faɗo.
Wanda Allah ya ba nasarar wanga zaɓe shine Alhaji Umaru Sumana. Shi an zaɓa.
Bayan faɗin wannan sakamako, ya sanya 'yan takarar guda biyu sun baiwa juna hannu tare da taya murna. Alhaji Sani Garba shine ɗan takarar da aka tsere ma da yawan ƙuri'u. Ya yi bayani tare da mara ma sabon shugaban baya.
To wanda duk ya jiha mana ƙuri'a da wanda bai jiha mana ƙuri'a ba, na gode muku, kuma muna tare da ku 100%. Kuma wa'anda suke neman cewa ko ni suke so su gani, to haka Allah ya so. Ni da ma na yi bayani, na ce abinda dai ya zama alheri gare mu nan 'yan kasuwa, to Allah ya tabbatar mu da shi. To wanga abu da Allah ya tabbatar mu shi, kuma mun ga shi ne ya zama alheri gare mu, to Allah ya kama mu kuma ya tada mu riko kuma ya ba mu sa'a ta ya gaba ki ɗaya.
Kwamitin wannan zaɓe da sauran mahalarta wannan taro da suka kasance mafi yawanci 'yan kasuwa ne sun ja hankalin sabon shugaban tare da sauran 'yan kasuwa domin tafiya cikin tsari.
Akwai wasu abubuwa waɗanda suna sa shugabanci ya yi kyau kuma suna sa ya lalace. In an sa mutum gaba, komi ƙoƙarin shi, in dai ba a kama mai ba, to aikin banza ne. Saboda haka wannan bawan Allah, Allah ya yarda shi, jama'a sun yarda shi, to in ya kira, amsa mashi.
Jim kaɗan bayan kammala taron zaɓen, Alhaji Umar Sumana, sabon shugaban na 'yar kasuwa tsohuwa, ya yi jawabi.
Na gode ma Allah, na gode ma mutane 'yan kasuwa tsohuwa. Dama zaɓe da suka mini tun baya, dama na riƙe 'yan kasuwa tsohuwa shekara 26. Mun yi ayyuka daban-daban na ci gaba. Wato duk inda haƙƙin ƙaramin ɗan kasuwa ya shiga, inda aka taho aka kawo ƙorafi, muna shiga mu ƙwato ma ƙananan 'yan kasuwa haƙƙunan nasu mu ba su. Kuma nan gaba kuma in Allah da inda na tsaya da nan ne za ni dasawa, insha Allah in ci gaba. Dama tare muke. Wannan zaɓe da aka yi, wannan na a hidda shugabanci ne kawai. A nan gaba 'yan kasuwa tsohuwa, fatar da nike, ina so Allah Ubangiji ya sa 'yan kasuwa tsohuwa ya bunƙasa fiye da yi lullunka wannan bunƙasa. 'Yan kasuwa su kasance suna samun jari.
Wannan 'yar kasuwa da ke unguwar Sabon Gari na cikin manyan kasuwanni a jihar Maradi da ke tsakiyar gari, da ke tattare da 'yan kasuwa ƙanana da manya, kuma ana alfahari da wurin samun kowace irin haja. Mansur Sani, Almansur TV.